محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 5 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1445, daidai da 15 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da fassaran ayoyin Alkur'ani daga Suratul Ma'ida. Za mu tashi a aya ta 65 a Suratul Ma'ida. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. الله سبحانه وتعالى يتي a da ma'abuta littafi sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, da Allah ya kankare masu munanan ayyukansu kuma ya shigar da su aljannan ni'ima. A wannan wato yana nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah yake faɗi, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran Alima.
وآمنتم alima.
Me Allah zai yi da azabtar da bawa? Ba abin da Allah zai yi da ya azabtar da bawa da bawan ya zama mai godiya, mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'abuta littafi a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi haka a kansu, da sun ji tsoron Allah sun yi imani. Malamai suka ce amanu wattaqau ɗin nan ba atafi ba ne, wato ba an yi adafin taqwa akan imani ba ne, a'a, an yi ƙarin bayanin imanin da Allah yake so ne daga bayi. Wato ba ana nufin su ji tsoron Allah daban kuma su takawa daban ba, a'a, da sun ji tsoron Allah, da sun yi imani da Allah, imani mai haɗe da takawa da Allah, mai haɗe da takawa ga Allah, to da Allah ya masu arziki kala biyu. Dama ni'imar Allah gaba ɗaya kala biyu ne, akwai ni'imatu salbi, akwai ni'imatul ijab. Allah ya zama ma bai azabtar da bawa ba ya isa ni'ima, to sannan kuma ya ƙara masa da ni'iman shigar da shi aljanna. To da Allah sun yi wannan, sun imani, sun yi takwa, da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa musu wannan ni'imomi guda biyu, ni'matul salbi na hana su daga shiga wuta, da ni'matul ijabi na ba su aljannan Allah subhanahu wata'ala. A walau annahum aqamu tawrata.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, da a ce sun tsayar da Attaura da Linjila da abin da aka saukar masu daga Ubangijinsu, da sun ci daga samansu, daga ƙasan ƙafafunsu. A cikinsu akwai mutane wanda suke tsaye a kan hanya, amma mafi yawansu abin da suke aikatawa ya munana. Mu lura da bambancin ayoyi biyun nan da kuma bambancin ni'imomin.
Kuma ka'idar tana nan har abada, haka take, ba za ta canza ba. Ayan farko, walau anna ahlul kitabi amanu wattaqau, da sun yi imani sun ji tsoron Allah, sun yi imani sun ji tsoron Allah, me za a yi masu? Lakaffarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im a lahira. Sai kuma aka za ka ce walau annahum aqamu taurata, da sun yi aiki sun tsa, domin shi Allah subhanahu wataala yana aiko da manzo da tsarin rayuwa. Da sun yi aiki da tsarin rayuwan da Allah ya aiko masu, walau annahum aqamu taurata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim, to da sun sami jin daɗin duniya. Kaga nan ba maganar lahira kuma aka yi ba. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun sami jin daɗin duniya da sun yi aiki da littafinsu. To haka yake, yadda yake a ahlul kitabi haka yake a cikin musulmi. Walau annal muslimina amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Amma samun nasara a duniya da ɗaukaka a duniya da jin daɗi a duniya fa yana tattare da tsayi da littafi. Walau annahum aqamu taurata wal injila, yana tattare da a tsayar da littafin a yi aiki da shi, domin Allah subhanahu wataala ba yana aiko littafai ne don su zama a dinga gasan iya ƙira'a da iya tada daɗin murya da iya rerawa da sauransu ba. Allah subhanahu wataala kafin komai, duk da wannan ɗin ba abu mai kyau ne, amma Allah subhanahu wataala kafin komai yana aiko da littafi ne don ya tsara wa ɗan adam rayuwansa a bayan ƙasa a yanda Allah subhanahu wataala yake son ya kasance. So a rubuta littafi a sha a sami magani, alƙur'ani, na'am. A aje a gida ya zama hirzi, na'am. A yi musabaka da shi, na'am. Amma ainihin manufa a yi aiki da shi, a tabbaka abin da ya kunsa. Abin da ya sa Allah ya saukar da alƙur'ani kenan, kuma abin da ya sa Allah ya saukar da littafan da suke kafin alƙur'ani kenan. Kuma ga nan anan Allah ya bambanta mana ƙarara: walau anna ahlul kitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Wannan maganar lahira ne. Amma in kuna son siyada a duniya, kuna son addinin ku ya zama maɗaukaki a duniya, ku jagoranci halitta a duniya, to shi yana da nashi ka'ida, shine walau annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim. To aka tsaida abinda Allah subhanahu ta'ala ya aiko a gare ku, shin gare mu yanzu shine alqur'ani, to la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta sama abinci, malamai suka ce shine tsuntsaye da sauran da abubuwan da ake samu na ni'ima wanda suke saman mutane. Wa min tahti arjulihim, wato kamar dai ce da sun ci, domin har abada arzikin abinci yana nan, ko ta hanyar farauta ko ta hanyar noma da kiwo. To min fawqihim, abin da yake sama wanda za a iya farautowa, tsuntsaye da sauransu, ko itatuwan da suke saman mutane. Wa min tahti arjulihim, ni'iman da yake ƙarƙashin ƙasa. Kila ma yanzu ka ƙara gane min tahti arjulihim din ya ƙaru har da ma'adinai da suke ƙarƙashin ƙasa, ko sun zama su ne ainihin min tahti arjulihim. To za ka iya cewa, ah, to ai har yanzu mutane suna ce min fawqihim wa min tahti arjulihim. A'a, ba irin cin da Allah yake so ba ke. Irin cin da Allah yake so shine kowa kar ya rasa, kowa kar ya rasa. Saboda haka la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim ana nufin kowa da kowa a cikin su zai sami abin da zai ci. Amma idan wasu suka samu, wasu ba su samu ba, mutum ɗaya ya ci arzikin mutane 1000, mutane 1000 suka zauna da yunwa, mutum ɗaya ya mallaki gidaje 1000, mutane 1000 suna kwana a ƙarƙashin gada da kan titi, to kaga lam ya'kulu min fawqihim wa min tahti arjulihim, ba a sami rabo na adalci na arziki ba. To shi Allah subhanahu wataala yanda ya halicci halitta, a yanda ya wa Annabi Adamu alaihi salam alkawari a aljanna, malamai suka ce Allah karamcinsa ya wuce ya yafe kuma ya hana abin da ya bayar. Tunda Allah ya ce ya yafe ma Annabi Adamu, to inna laka Allah ta ju'a fiha wa la ta'ara ɗin nan.
Ba za ka yi yunwa a cikinta ba, kuma ba za ka yi tsiraici ba. To yana nan har a sauke shi duniya da aka yi. La ya ju'u fiha wa la ya'ra. Idan ka ga ɗan adam ya yi yunwa ya rasa ko ya yi tsiraici, to tufafin shi na wajen wani ne, wani ɗan adam irinsa, ko abincinsa na wajen wani ɗan adam irinsa ne, amma ba wai Allah ne bai samar masa ba. To wannan shine la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wato da za su ci gaba ɗayansu, kowa da kowa zai sami abin da zai ci, a ko dai cikin abin da za a ci min fawq ko abin da za a ci min tahti arjul. Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Cikin su akwai mutane wanda suke suna masu daidaituwa. A da yawa daga malamai sun tafi akan cewa mafi yawan mufassirun ummatun muqtasida ana nufin wanda suka musulunta. To amma mu kalli siyakin ayoyin sai mu ga a'a, minhum ummatun muqtasida a cikin ahlul kitabin, suna ahlul kitabin su kafin zuwan musulunci, ko wanda addini bai isa musu ba. Akwai mutane wanda suke nagartattu, akwai mutane wanda suke masu adalci, masu tsayawa akan gaskiya a cikin ahlul kitabi din, wanda suke shi irin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wa sahabbai umarnin hijira na farko zuwa gare su, ko ya ce a je garin saboda akwai wani sarki wanda ba a zaluntan kowa a wajensa. Kaga yana cikin ummatul muktasida, amma mafi yawan su abin da suke aikatawa ya munana. Ya ayyuhar rasulu.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai wannan manzo mai girma, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Idan baka aikata ba, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, idan baka aikata ba, to baka isar da saƙon Allah ba. Allah zai kare ka daga mutane, zai kiyaye ka. Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da mutanen da suka zama kafirai. Mun sani kamar yadda muka faɗi a baya, ayyuhar rasul a Qur'ani su kenan waɗannan guda biyun na suratul Ma'ida ko? A balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatu. In baka aikata ba, a ka'ida me kake zato za a ce in baka yi ba? Ko za a yi maka kaza, ko za a yi maka kaza, ko za a yi maka kaza. To saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasul ne, saboda haka shi ba yadda wani abu da zai tsorata da shi, za a tsorata shi da shi, watan Allah zai tsorata shi da shi kamar ya ce masa bai yi wannan aikin da ya sa shi ba. Ba maganan wai sa kaiya ko kaza. Wato Allah ya ce aikin nan baka yi mun ba, la ilaha illallah. To ba wani abu mai girma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman wannan. Shi yasa ya ce wa in lam taf'al fa ma fa'alta, kamar haka aka ce in baka yi ba to baka yi ba. To kuma shine mafi girman tahdid da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ce in baka isar da saƙon Allah ba to fa baka isar da saƙon Allah ba. Shine abin da aka ce masa. To saboda haka shi kuma ba abin da yake so sai ya isar da saƙon Allah. Don haka ba abin da za a yi tahdidin sa da shi sai a ce masa wannan aikin na Allah bai yi shi ba. Wannan shine kimman isa a cikin ubuda, kimman isa a cikin bauta na bawa da Allah, ya zama ba yadda wani abu da yake so kuma sai son wanda yake bauta ma. Ba ya bauta don neman wani lada ko don neman wata sakayya ko don gudun wani abin tsoro. Kaga ai su can an ce in ba su yi ba za su gamu da azaba ne, in sun yi za su gamu da ni'iman Allah ko?
Makamin su kenan, da shi za a kwaɗaita su. Mu'minai ma masu girma a cikin matsayi aka ce masu suna bautan Allah don su sami Allah. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu.
يريدون وجه
Ko? To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi an makamin sa daban ne. Makamin sa shine kawai abin da Allah yake so ya aikata, abin da Allah yake so. Me Allah zai yi bayan wannan kuma, to wannan Allah ne ya san abin da zai yi bayan wannan. Da haka wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Idan baka aikata ba, to baka isar da saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah subhanahu wataala shine mai kiyaye ka ko zai kiyaye ka daga mutane. Mun sani hadisin na Aisha, wanda ke malamai sun ta maganganu akan wannan, domin hadisin akwai hadisin Sa'ad ibn Abi Ubada ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana gadin sa, duka mun sani dai. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina gadin shi lokacin da aka saukar da wannan ayan cewa Allah ya yi masa alkawarin kariya. To amma malamai muhaqqiqun suka ce Ma'ida tana cikin surori na ƙarshen sauka Alƙur'ani. Shi kuma wannan kissan abu ne wanda ya faru a farkon zuwa Madina. Saboda haka idan har haka ne, to ayan dai ita na Aisha ta yi istishhad ne da ayan, wato da ta kawo kissan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ana gadinsa, daga baya sai ya ce Allah ya masa alkawarin kariya, ya ce zan kare ka, saboda haka baka bukatan ɗaukan wanda zai gadin ka, don haka ka zauna cikin amincin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa masu gadin duk su tafi, Allah zai kare shi. Sai na Aisha ta yi istishhadi da wannan wajen, wallahu ya'simuka minan nas.
نعم.
Masu riwaya kuma sai suka ɗauka maganar guda ɗaya ce, sai suka haɗa suka ce da aka saukar da wallahu ya'simuka minan nas, amma wallahu ya'simuka minan nas ta sauka daga baya. Na sha faɗi akwai wata mata baturiya wadda ita wannan ayan ya sa ta musulunta. Wannan ayan tana karanta Qur'ani, baturiya ce, amma da ta zo ta karanta ma'anan wannan ayan sai ta ce to wallahi wallahi annabi mai gaskiya ne, domin duk mutumin da baya da gaskiya zai iya yaudaran kowa a cikin halitta banda kansa.
Gaskiya.
Banda kansa ba zai taɓa yaudaran kansa ba, zai yaudari kowa mara gaskiya, amma ba zai yaudari kansa ba. To tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa masu gadinsa ku tafi, Allah ya ce zai kiyaye ni, ku daina gadina, Allah ya saukar min da wallahu ya asimuka minan nasi, daga nan zai kare ni, don haka bana bukatan karewanku. To ta tabbatar wannan annabin daga wajen Allah yake, in banda wanda Allah ya sa shi ya ce ba wanda zai ce haka.
Allahu akbar.
Ko da yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam dama ko da ake gadin a babi ne dai na wato nuna ma mutane yadda ya kamata su rayu a babin shi malamin halitta. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda tun a garu Hira'in kafin ma a zo a garu Thawr, afwan, kafin ma a zo Madina din yake shiga kogon dutse, mutum ya zo ya tsaya a tsaye a saman kogon, gasu a ciki suna kalle-kalle. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, da ɗayansu zai wai gonan da zai gan mu.
Allahu akbar.
Ya ce masa a'a, ai Allah na tare da mu, Allah na tare da mu. Ka san wannan ba a faɗi sai an yi nasara.
Gaskiya.
Duk wanda ka ji ya faɗi wannan ɗayan biyu ne, ko mutsar amma ba a faɗi cikin yaƙini shi ma, ko a'a wanda bayan abin sai ce Allah ya so ni ko. Amma kana tsaye, kamar yadda nake yawan ba da misali na Gauraf ibn al-Harith, tsayawa ya yi fa ya ɗaga takobi zai sara, ya ce wa zai kare ka, wai sai kai mashi tahaddi, kuma kafiri ne bai yarda da Allah ba, bai fa yarda da Allah ba. Sai kuma kai challenging ɗinsa ka ce Allah da bai yarda da shi ba, da ya fito ya yaƙe ka saboda rashin yarda da shi, sai kai challenging ɗin sai ka ce Allah nan shi zai kare ka.
Mu kula fa ƙarfin yaƙini da Allah subhanahu wa ta'ala, amma a haka kuma sai Allah ya kare, sai ya aje takobin. Haka shi ma wancan, ma zannuka bithnaini Allahu thalithuhum. Kuma hakan aka shiga suka wucen ba su gansu ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To tun a asali haka ake, tun kafin a fito ma mun ga yadda aka yi da wajen makwancin ko da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa aminci.
Amin.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suka gama taruwa, ya fito a tsakiyarsu, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu gyangyaɗi, shahatul wujuh, ya wuce sallallahu alaihi wa sallam ya tafi. To haka, inna Allah la yahdi al kafirin, lalle Allah subhanahu wa ta'ala baya shiryar da waɗanda suka kasance kafirai na.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تاس على القوم الكافرين.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce, ya kuma abuta littafi, lastum ala shay, ba ku kan komai, wato abin da kuke kai ba komai ba ne, hatta tuqimu taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum, har sai kun aikata, kaga matsalan iqama, aikata a taura da injila da abin da aka saukar maku daga Ubangijinku. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikinsu abin da aka saukar maka daga Ubangiji zai ƙara masu girman kai da gujirewa da kafirci. Fala tasa alal qaumil kafirin, kada ka sami damuwa, kada ka sami baƙin ciki da damuwa akan bijirewan kafirai. Allah subhanahu wataala a nan yana gaya mana, ka ce ya Rasulallah, ka ce ma ma'abuta littafi, duk abin da za ku yi ba ku kan komai. Mun faɗi maganar itikadi da imani na baki, cewa an yi imani, wannan abu ne mai zaman kansa, amma imani ba zai zama cikakken imani a wajen Allah ba. Imani ba zai zama irin imanin da Allah yake so daga bayi ba har sai an yi aiki da manhaji, har sai an yi aiki da manhaji. Menene manhaji? Shine tsarin littafin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko wa al'umma don su ginu a kai. Manhaji wato kamar a ce Alƙur'ani, kamar yadda muke yawan faɗi ne, kaman irin abin da Bature ke yi ne, in ya sana'anta abu sai ya baka manual. To Alƙur'ani manual ɗin halitta ne, ko littafan da Allah yake aikowa daga wajensa manual ne na halitta, yaya Allah yake so a gudanar da halittansa a bayan ƙasa. To ba yadda za a yi ɗan adam ya bijirewa wannan manual ɗin kuma ya sami yadda yake so a bayan ƙasa a cikin gudanar da halittan Allah, wata a cikin siyasatul kaun. Dole ne kuma yadda Allah ya ce wa ahlul kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum, to haka wa ma unzila haka su ma musulmi laisu ala shay'in, mu ma musulmi ba mu kan komai har sai mun tsayi da abin da Allah ya sauke mana daga Ubangijinmu.
إليكم من ربكم
Shi kuma iqama shine aikatawa, wato har sai mun yi aiki da littafin da Allah subhanahu wata'ala ya sauke mana subhanahu wata'ala, sannan mu zama ala shay'in. Kada mu riƙa karantawa. Ina ta faɗa mana, duk abin da muke karantawa akan Banu Isra'ila ana fa bijirar mana ne ga yanda ya faru jiya. Idan kuka yi haka yau, to ai kuma ba sai an ce muku kuma haka ba. Ko idan muka yi yanda suka yi jiya, to abin da aka gaya musu jiya mu ma an riga an faɗa mana. Don haka mu ma sai mun aikata abin da Allah ya masu umarni su aikata don su tsira, sannan zai yiwu mu sami abin da muke so duniya da lahira. Hatta tuqimu Taurata wal Injil, wato Yahudawa ba shakka su tsaida Attaura, Nasara su tsaida Injila, sannan ƙari akan wannan a tsaida abin da Allah ya kawo da a tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine Alqur'ani mai girma, a wanda yake mu a wajen musulmi dama Attaura da Injila a littafai ne da muke girmamawa. Duk abin da ya tabbata daga wajen Allah a cikinsu, wanda ya tabbata daga wajen Allah, domin kamar yadda ka sani, misali Injila littafi ne da aka rubuta shi ɗaruruwan shekaru bayan Annabi Isa. Amma duk abin da ya tabbata daga wajensu, to mu littafin Allah ne a wajenmu, duk abin da ya tabbata. Shi yasa daga cikin masadiru tashri', watan asalolin da malamai suke gina shari'a a kai, akwai wani abu da ake ce ma shar'u man qablana, shari'an wanda suka gabace mu. Idan ya zama wanda an nemi abu a cikin asalolin nan da aka sani ba a samu ba, to daga cikin abin da za a duba, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shine kuma manzan Allah ya mun sani a hadisin Bukhari ko da Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ba a yi masa wahayi ba akan abu, to in ya zama ga yanda Ahlul kitabi suke yi, ga yanda mushrikai suke yi, to yana zaɓen yanda Ahlul kitabi suke yi yayi, saboda sun fi kusa da musulmi, sun fi kusa da ahad da Allah subhanahu wata'ala, don haka zai yi irin yanda suke yi. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawa daga cikin su littafin da aka saukar maka nan, maimakon ya zama dalilin shiriyansu, zai zama dalilin ƙarin ɓatansu. Me zai sa su yi tughyan? Sai su riƙa cewa, ai wannan daga littafin mu ne, ko sai ai wani Kirista ne, Rahib Bujaira, ko kowane ne ma dai za su kira shi, ko Buhaira za su kira shi, shine yake sanar da, wal iyadu billah, ko a'a, ai wani ne yake sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai wannan daga cikin littafin Kirista aka ɗauko, saboda haka ai ragowan kayan mu ne. Sai su ya haifar masu da ɗagawa. Wa kufran, kuma maimakon ya zama dalilin shiriyansu, sai ya zama dalilin bijirewa, wal iyazu billah. Fala tasa ala alqawmil kafirin. Anan ba hani ba ne ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya damu. A'a, ana lallashinsa ne, ana lallashinsa ne, Allah yana lallashinsa ne. Dawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai, sai dai damuwa na damuwan san shiriyansu, damuwan yanda yake son a ce duk sun shirya. To amma a nan Allah subhanahu wataala yana lallashinsa ne sallallahu alaihi wa sallama, kada ka sami damuwa da baƙin ciki saboda waɗanda ba su musulunta ba. An ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a istighfarin nan da yake yi, fa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan, wato yana istighfari ne saboda waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wa shiga wuta a cikin al'ummansa. In ya tuna ƙaddaran Allah akan wannan, sai ya ji damuwa. To wannan damuwan da yake yi akan shi yake neman gafaran Allah, saboda damuwa ne akan ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa inni lahu la yughanu ala qalbi din wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle waɗanda suka yi imani da waɗanda suke Yahudawa da waɗanda suke sabi'ai, wato mabiya wasu addinai kenan waɗanda suka karkace, watan asalin addininsu dai shi ma yana da asali, amma ba ma'abuta waɗannan littafan ba. Wasu suna ce masu kamar maguzawa. Wan nasara, da nasara, wanda ya imani a cikinsu da Allah da ranar tashin kiyama kuma ya aikata aiki kyakkyawa, to babu tsoro a kan shi kuma babu damuwa tattare da shi. A wannan ayar tana cikin ayoyi da malamai suka yi ta magana a kai, wato zan fara magana akan siyakin ayan tukuna. A ƙa'idar larabci da muka sani, wanda kowa da kowa ya sani, za a faɗi yadda aka faɗi ayan ba, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabiina, ko? To amma anan sai Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiuna wan nasara. Wata ka'idar larabci sabi'ina ake zaton aji an faɗa. To malamai sun yi ta maganganu, me yasa aka ce sabi'in? Ko da yake ga can a ayatul nisa'i was sabi'in, to me yasa annan sabi'un? Wasu suka ce wannan inna ɗin mukhaffafa ce, wato ba ta aiki. In ka lura dama duka abubuwan da suka zo tare da sabi'un ɗin duka ba wanda nasaban zai bayyana a kansu ba ne. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu, nasaban duk ba zai bayyana ba. Wasabiquna wan nasara, duka nasaban ba zai bayyana ba. Wannan mabniyai ne, wannan kuma a dukansu mabniyai ne, ko a ce maksur ne wannan. Wasu ka ce shikenan in mukhaffafa ce ba za ta yi aiki ba. Amma malamai na zamani suka ce a'a, ba matsalan takhfifi ba ne, matsalan inhiraf, irin wancan na cikin ayar laysal birra أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون والموفون. Kana zaton a ce walmufina, ko ba haka ba? Ya ce walmufuna bi ahdihim idza a'adu wa sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga sai wasabirina, kaga kana zaton shi ma wal mufina ko ya tafi kaman sauran. To suna kiran abin inhiraf, watan Allah subhanahu wataala ya gabatar maka da hukunce-hukunce akan alladina amanu, akan alladina hadu, akan nasara. To ana son duka waɗannan hukunce-hukuncen ka shigar da sabi'awa ma a ciki. To don haka abin da ake so a ja hankalinka zuwa gare shi a shine sabi'awa ɗin.
To don haka sai aka fita da ƙa'idan shi na Larabci daga ƙa'idan sauran. Wannan dai ilimin Larabci ne. To amma yana da kyau kowa ya sani, saboda zai yi wani ya tare ka ya ce a littafin ku akwai gyara, ya kawo maka wannan. To kaga sai ka san abin da ya faru kenan a wannan wajen. Wanda ya imani a cikinsu da Allah subhanahu wa ta'ala da ranar tashin kiyama, kuma ya aikata aiki mai kyau, yana da ladansa cikakke a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu a tsoro tare da shi, kuma babu baƙin ciki tare da shi. Wato zai sami cikakken ladansa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma wannan da sharaɗin biyu, da sharaɗin biyu. Sharaɗi na farko, ya zama ya rayu a cikin nasaranci ko majusanci, ya mutu a cikin nasaranci ko majusanci kafin musulunci. Sharaɗi na biyu, wato ɗayan biyu, ko a'a, ya rayu bayan musulunci, amma musuluncin bai isa gare shi ba. Musuluncin bai isa gare shi ba. Malamai suna cewa daga cikin isan musulunci, wannan nukta ce muhimmiya, shine musuluncin ya isa da kyau. Musuluncin ya isa da kyau. Idan ya zama wanda suka isar wa mutane da musulunci sun isar da shi muharrafan, yanda ba za a iya kwadaitar da mutane da wannan addinin ba, ko sun isar da shi da wata sura wacce za ta kora mutane daga addini maimakon ta jawo su, to malamai da dama suna ganin waɗannan mutanen har yanzu suna hukuncin waɗanda musulunci bai isa masu ba ne, watan ahlul fatra, har sai an isar masu da addini isarwa mai kyau, sannan musulunci zai isa gare su. Idan ba haka ba, in suka mutu a cikin addinin su, suna cikin wannan hukuncin, suna da ladansu a wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma babu tsoro a kansu, babu bakin ciki tattare da su. Za mu takaita haka nan yau saboda za mu ɗauki wasu daga cikin tambayoyi, kuma dama ranar Juma'a muna ɗan takaitawa saboda ana zikiri. Illa kafin tambayoyin, ina da sanarwa, kuma ina roƙon a karɓe shi da babban zuciya. Insha Allah daga yau har zuwa kwana 4 ko 5 masu zuwa, ba ni zan ci gaba da tafsir ba. A karɓa da babban zuciya. Ina da taro a Makka gobe insha Allah na Rabitatul Alamin Islami. A gata ina da taro a Rabat. Akwai sanannen darasi wanda sarkin Morocco ake yi tare da shi a kowane shekara. Bana ya kamata in je, amma darasi ne tare da sarki, amma duk da haka saboda wannan karatun ya sa ban je ba. To amma akwai wani conference kuma wanda kuma dole ni kuma zan kaddamar da paper a wajen ranar Litini kuma. Gobe Asabar da Lahadi a Makka, ranar Litini a Rabat a Morocco. Sai na sa ran insha Allah ranar Talata za mu juyo. Ni ma ba yanda na so bane, amma abubuwa suna faruwa yanda Allah yake so. To kuma bawa sai ya so abin da Allah yake so in yana neman zaman lafiya. Da don haka, haka Allah ya tsara, haka Allah ya so. A duk yanda za a yi, a yi ba hakan ba an yi, amma dai hakan aka tsara, wato hakan abin ya kasance. Shi yasa aka takura ma sai ana saura awoyi taron sannan za mu tashi, wato mu samu dai yau mi karatu. In ba haka ba da ya kamata na tafi tun jiya ko shekaran jiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma bayan nan in muka dawo insha Allah za mu ja Ramadan da yawa, dan karatun da ake tafiya kuma da umran duk sun zama yanzu wannan tafiyan za a amfani da dama a samu a yi umra din in Allah ya yarda. Zai zama in an dawo za mu zauna mu ci gaba da karatu, amma duk da haka ba za a yanke ba. A Imam Dr. Muhammad Kabir Adam zai ci gaba da karatu har zuwa lokacin da za mu dawo insha Allah. Za mu amsa ɗan abin da ya samu na tambayoyi a kafin insha Allah. Wani ya ce yana son addu'a ne, ina zato ko addu'a ne da zai yi in ya fara karatu sai kasala ya kama shi.
Yana son me zai iya daina? To, ya ta dagewa yana yi a hankali a hankali, yana ɗan ƙara lokacin, kuma ya riƙa zaɓen lokacin da ya dace na karatun, har a hankali in Allah yadda zai daina. Akwai abubuwa da yawa da almajiran ilimi suke a lokacin karatu. Ni na tuna daga cikin abin da na yi, ni na cire katifa da shimfiɗa a gadona. Gadona irin karfen nan ne, karfen gadon wayan nan, to wayan kawai na bari, a kan shi nake kwanciya lokacin ina jami'a a Masar. Yau wato ni ma muna jami'a, shi nake kwanciya a kai kan wayan. Na cire katifan na ɓoye, saboda haka bacci ba zai yi ba sosai. Wannan ya ce hukuncin wanda ya yi wa musulmi sanadiyar rasa abincinsa. Ani ba zan iya faɗi hukunci ba sai na san waƙi'an ita kanta. Amma dai bai kamata mutum ya ma wani rashin sanadiyya ba. Wannan yana tambaya kan wanda kare ya taɓa masa kayansa. To kare ai ba najasa ba ne. Kare ba najasa ba ne. Har lallagin nashi ma, a musamman malaman Malikiya ko sun tafi akan cewa ai ba wai yana nufin najasa ba ne. A mun karanta ma allamtum min aljawarihi mukallibina, idan har zai je ya kamo a ci, to ai kaga idza waliga fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna ko biturabi ko ulahunna biturabi, wannan kawai suka ce dan tsafta ne da ta'abbud, amma ba dan najasa ba. Saboda haka dai a taƙaice dan kare ya taɓa abu, ai shi kare ba najasa ba ne. Duk ma halittan Allah, ai duka dabbobi ma ba jikinsu ba, ko alkhanzir ma jikin shi ba najasa ba ne, sai dai in mataccensa ne, wannan kuma kaga wani hukunci ne daban. Wannan yana barin addu'a ne ga wani bawan Allah da Allah ya karɓi rayuwansa jiya. To Allah ya ji kansa da rahma. Mu ma akwai kakanmu Alhaji Abbas Daba Sombo, shi ma Allah ya karɓi rayuwansa. Dukansu Allah ya ji kansu da rahma, ya sa aljanna makomarsu.
Allahumma amin.
Wannan ya ce baya iya karatun Alkur'ani amma yana saurara. To idan ba zai iya karatu ba ne yasa yake saurara din, babu laifi, Allah ya bashi ladan haka din, yana da ladan karantawa din. Wannan yana cewa maganan cewa wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. To shi yaya za a ga lahira ce fa yake magana akram kallah. Lahira ce, hukuncin lahira daban, hukuncin duniya daban. Idan har a duniya ma yanzu sun yi wani virtual reality suke cewa ko menene, kana waje ka ganka ga ka kana ganin abubuwa da ba su a wajen da sauransu, to balle kuma a lahira. Hukuncin lahira daban ne, idan lahira daban da idan duniya. Ina fatan mun fahimta, idan ka na lahira daban da idan ka na duniya. Saboda kar ka ba hukunci na mai iyaka, ga wajen da wannan yake, ga wajen da wannan yake da sauransu a hukuncin lahira, ba da wannan hukuncin. Wani ya ce idan mutum ya tashi ya makara zai da niyan, to ai ya riga ya yi niyya tun ranar farko ko? In dai ka yi niyya tun kafin daren farko na Ramadan, ai shikenan, ba wai sharaɗi ne kullum sai ka dinga jaddada niyyan azumi ba, baya cikin sharaɗi. To mace ce ta ce ba ta son mijinta, mene hukuncin haka a musulunci? Ban gane ba. In tana nufin ya za ta yi, to za ta yi hulu'i kenan ko? Sai ta je ta yi hulu, ta mayar masa da abin da alkali ya ce ta mayar masa, shikenan ya sauwaƙa mata ko? Wannan ya ce ya sami dama zai taimaka wa mutane ne, amma abin ba yawa, sai ya ɗauki nauyin karatun marayu da shi. Sai wasu ka ce bai kyauta ba, ya kamata ya ba su ci abinci ne. Da Allah ka ƙyale su, Allah ya baka lada ɗaukar nauyin marayu da kai, ɗaukar nauyin karatun marayu. Wani ya ce yana neman addu'a ne, yana neman aure. Allah ya bashi, ya kuma bashi abin riƙe auren, kuma ya bashi haƙurin riƙe abin da Allah ya azurta shi da shi. Wannan ma yana buƙatan addu'a, mu muna buƙatan addu'ansa, duk muna buƙatan addu'an juna. Wani na ce wato yana son a yi kira ga masu irin ɓatanci ga 'yan uwansu. To, insha Allah.
Wani ya tambaye me fa'idan sallan mata tarawih a bakin hanya. Wallahi bidiyoyin zamani ne kala kala, bidiyoyi ne na zamani kala kala da suka fito. Amma in ba haka ba, ai ta yi sallanta a cikin ɗakin ta shine sunnanta ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗakin ma, a ƙwaryan ɗaki can uwar ɗaka ma ya fi lada. Ba ma mace ba fa, namiji ma fa ya sallan nafila a ɗaki ya fi lada, ba mace ba, namiji ma. To balle kuma mace, wai mace ta fito tarawihi. To ba a dai hana ta ba, Allah ya bada lada, amma wallahi ba shi yafi dacewa. Abin da yafi dacewa ta tarawihin ta a cikin ɗakin ta shi yafi kamata. Bid'a ce, bid'a ce. Amma ba zan ce kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nar ba, amma dai bid'a ce, bid'a ce mara asali. Wannan ya ce ko menene hukuncin rufe hanya domin yin sallan tarawih? To ai ko don sallan farilla bai kamata a rufe hanya ba, ba ma don tarawih ba, musamman hanyar da yake na musulmai da waɗanda ba musulmai ba ne suna musharaka a cikinta. A inda akwai tsari za a iya yin sallan ba tare da an rufe hanyar ba, ko yaya, ko ta kama lalura za a rufe guda ɗaya a bar guda ɗaya mutane su kai kawansu, a san yadda aka yi dai ba a takura mutane saboda za a yi sallah a masallaci ba, balle tarawih kuma mai ɗaukar lokaci mai tsawo. Ya kamata mutane su kula, ku zo ku rufe hanyoyi da motocinku da sauransu, ko ku sahu ku rufe hanyoyin mutane saboda za ku yi sallan tarawih, gaskiya akwai cutarwa ga mutane. A babu dalilin haka. Ya kamata duk yanda za a yi a san yanda za a bar mutane. Wasu na ganin kamar wannan izza ne na musulunci, amma ba izza ba ne, yana cikin dalilan kora mutane ma daga sha'awar musulunci. Ba wai izza ba ne na musulunci ka takura wani ka ce ka nuna izzan addininka. Allah ya taimake mu. Kuma ya kamata duk wanda za su yi masallaci su riƙa samar da isasshen haraban parking. Al'umma ta yi ƙoƙarin wannan idan har dole mutane sai da motoci za su zo. In kuma ba haka ba, to kar ka zo da motar, kar ka zo da mota, ka tako a ƙasa in wajen da za ka iya takawa a ƙasa ne. In ba za ka iya takawa a ƙasa ba, ko haɗu ku da yawa ku zo a mota ɗaya, ba sai kowa ya zo da motansa kun cika hanya kun hana mutane kai kawansu lokacin tarawih ba. Amma kuma mafi muhimmanci dai, in aka sami wanda za su tsara, za a iya tsara hanyar yanda masu parking za su aje motoci, masu kai kawo ma kuma za su iya yi ba tare da an takura su ba. A wannan ya ce me hukuncin mutumin da ya sami jam'in sallah sai ya tsallaka ta gaban mai cika sallah wajen fitowa? To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ko da zai jira tsawon shekara ne yafi kyau ya jira din dai. So jiran dai shine mafi kyau. A kada ya tsallaka ta gaban mai wanda yake sallah. Sai dai inda shigowa zai ya je ya sami sahu, to wannan daban. In shigowa yake yana neman sahu, to ba laifi ko da ya ratsa ta gabansu. Amma in ya idar da sallah ne wani na cika sallan shi, to bai kamata ya tsallaka ta gaban shi ba. Wannan ya ce wasu na cewa azumi za a cika sai an kai dare, wato sai dare ya shiga sannan. To ai daren ya shiga shine fadawar rana, shine shigan dare. A fadawar rana shine shigan dare. In ko suna nufin shigan dare sai yayi duhu ne, a ba haka bane. Shi wato ka'idar ita yadda take a nan, ita ila ko da ke wannan dai ka'idar larabci ne, yana da ɗan, amma dai za a iya ganewa. Idan na ce na taso daga Kaduna, na ce zan zo Abuja, galiban a motar haya in mutum zai zo Abuja da Kaduna, ina ke sauke shi? Madalla. Madalla suna wajen ko Zuba? Zuba. Ko Zuba Abuja ne? Farkon shigowa Abuja ne. To haka ila take idan jinsin biyun daban-daban ne, inda aka baro ɗin daban da inda za a ɗin, to ilan tana ƙarewa a farkon inda aka haɗu ɗin. Ina fata an fahimta. Thumma atimmu siyama ilal laili, to mahaɗan ya sha bamban da wa'aidiyakum ilal marafiqi, saboda shi mirfaku sashin yadu ne. Saboda in ka shigar da mirfaku ciki ka yi daidai. Ina fata an fahimta, saboda mirfakun tana cikin yadu ɗin. Amma Tasumun nahara ila laili, to ila awwalil laili ko ila multaqan nahari wal laili shine daidai lokacin fadawar rana. Akramakallah. Wannan ka'idojin Larabci ne da malaman usul. To, ya ce wani azkar zai riƙe wanda Allah zai mashi arziki a kasuwa da gaskiya da amana, ko ba haka ba? Ya je kasuwa kuma ya gaskiya, ya amana, kuma ya jajirce, kar ya wasa. Azkar kuma ya riƙe don samun yardan Allah. Wani ya ce na son da Allah a kira masu yin izgili da addini a TikTok, masu wato da masu comedy da sallah da karatun Qur'ani da sauransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wallahi duk sun shiga cikin wancan masu izgilanci da addinin da muka yi magana. Wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan wa la'iba. Allah ya kare mu. Wani na tambaya, wato mutum ne wai ya tarar da liman ya bi sallah, ana cikin sallah sai liman ya rasa alola sai ya jawo shi, wato dai masbuki ne aka limantar da shi. To ba shi kenan ba kawai sai ma su jira shi in sun zo lokacin zaman tahiya, in sun yi tahiya sun zauna tahiya, shi sai ya zaunar da su, shi ba zai zaman tahiyan ba. In ya danganta da raka'an da yake, sai ya miƙe, idan raka'a biyu ya rasa zai tahiya, in ya tahiya kaga shi yana da ragowar biyu kenan, sai ya zaunar da su su ci gaba da zama a zaune, sai shi ya miƙe ya ci ko raka'a biyu, in ya sallama sai su sallama. Istihlaful masbuq. Wato ya ce ‘yan uwa ne shaƙiƙai, abin mamaki, abin mamaki, wasu sun sami matsala har ya zama gaba, har mahaifiyansu ta shiga tsakani, amma shi ɗayan yaƙi. To kai wanda kake da kai baka ƙin ba, sai ka ci gaba da muwasalan shi, ka ci gaba da sada zumuncin shi, ka ci gaba da kyautata mu'amalanka da shi. Allah subhanahu wataala ba zai riƙe ka da komai ba. Allah ya kyauta. Wannan abubuwan mamaki ne da dukkan ɗan adam ma bai kamata gaba ya kai haka ba, balle da dukkan musulmi, balle 'yan uwa shaƙiƙai. To, wannan yana tambaya menene bambancin haɗa sallah da ragewa wajen matafiyi da ya sauka a masauki kafin ya ci gaba da tafiyarsa. Wato, mutum ne in na fahimta daga Abuja za shi Kano, sai ya je Kaduna ya sauka, ko daga Nigeria za shi Saudi, sai ya je Egypt ya sauka, sai ya haɗa sallah a nan jam'an wa ƙasran, ko sannan kuma ya ci gaba tafiyansa. Ta yi, ta yi haɗa sallan shi ya yi sosai, ba wani abu a ciki. Ko da yake Imam Malik ya ce sai wato iza jadda bika sayr, to amma ai jadda bika sayr tunda kana kan tafiya, matukan ana kan tafiya jadda bika sayr. Allah ya taimake mu. Ba lokaci, ba zan iya tsawaita bayani ba, in daga baya an sami lokaci. Illa wasu malamai suna ganin ma matukan kana da hukuncin kasru zaka iya jam'u, matukan kana da hukuncin kasr zaka iya jam'u. To amma dai a wajen Imam Malik ba za a yi jam'u, watan ba za a hada azahar da la'asar, magriba da isha ba, sai ana kan tafiyan ita kanta. Amma in kana transit ai kana kan tafiya, so zaka iya hada sallanka. Mutum ne ya yi mota ya yi gaba da gaba da mai keke napep. Mutum ne dai ya kawai bige mai keke napep, sai a cikin keke napep ɗin wani ya rasu. To, ko ma dai mutane nawa ne dai, wasu sun rasu, kaddara duka sun rasu. Zai azumin kafara. A ƙwarai zai yi kafara na ɗaiɗaikunsu. Wannan shine kaulin jamhurin malamai. Amma wasu sun tafi akan cewa kafara ba a maimaita, don haka in yayi na ɗaya zai iya wadatarwa akan ragowa ɗin. Amma dai kaulin malamai jamhurinsu shine zai yi wa kowane ɗayansu kafara, sai dai idan ya kai ba zai iya ba, to sai a tafi mazhaban Shafi'iyya a aro Fatawan ciyarwa. Ina fatan an fahimta. Malaman Shafi'iya sun tafi akan a irin wannan yanayin na lalura ko haɗuwa da yawa, za ka iya kai kafara guda ɗaya, sauran sai ka ciyar maimakon kafara ɗin. Amma dai wannan sun saba da kaulin jamhurin malamai, kuma sun gina shi akan kiyasi ne. Wallahu alam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.